Babu azanci, babu hikima mutum ya siffantu da kamannin addinin Musulunci ya je ya yi ɓanna. Musamman a wannan wata da muke ciki, mutum a gan shi yana yin abin da bai dace ba, walau a maganganu ko a ayyuka, walau a zamantakewa ko a cikin gida, walau a mu'amala da yara ko da manya, walau a kan abin da ya shafi haƙƙin mata ko kuma biyayya ga dokokin ƙasa da zamantakewar al'umma. Manufar azumi ita ce a kusanto da mutane guri guda su yi tunanin yadda za su haɓaka zamantakewa da mutunta ɗan adam da kare kai daga azabar Allah da shiga wuta. A bisa wannan turba ne za mu ansa ansar tambayarki cewa ko za a iya gayyatan waɗanda ba musulmai ba su zo su ci abinci tare da mu a abincin buɗe baki, ko kuma a aika musu da kyauta ta kayan abinci ko kayan tallafi domin girmama Ramadana. Musulunci addini ne na zamantakewa, addini ne na girmama ɗan adam, addini ne na kusantar juna. Idan ya zamana cewa watan Ramadana kamar yadda muke ciki a yanzu zai ƙara taimakawa mutane wajen kyautata zamantakewa, to sai a yi amfani da wannan dama a ƙara kusanto da kusantar juna ta hanyar gayyatan waɗanda ba musulmai ba su zo su same mu a inda muke, walau masallaci ne. Domin ayar Alƙur'anin nan da take cewa wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in bata sauka ba sai a cikin masallaci lokacin da ake tattaunawa tsakanin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma Kiristoci da Yahudawa a cikin masallacin manzo. Da haka waɗanda ba musulmai ba za su iya shiga cikin masallaci domin wata manufa wacce take mai kyau, ko dai su yi aiki cikin masallacin ko a haɓaka zamantakewa, musamman a cikin irin wannan lokaci da muke ciki a ƙasarmu Najeriya. A zamantakewa tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba ta gurɓace, abin da har ya kai ga a gayyato wata ƙasa ta zo ta sa baki a cikin harkar ƙasarmu da harkar tsaron ƙasarmu. Wajibi ne a gare mu mu ba wa gwamnati gudunmawa wajen samar da zaman lafiya tsakanin musulmi da Kiristoci, har ma da waɗanda suke bautan wasu abubuwan daban. Wannan ya sanya mu musulmai dole ne mu gayyaci waɗanda ba musulmai ba su zo mu ci abincin azumi tare don mu nuna wa duniya cewa a Najeriya zai yiwu a zauna lafiya tsakanin musulmai da Kiristoci. Babban nasihar ita ce mu ji tsoron Allah, mu gane cewa mu wakilan Musulunci ne a duk inda muke. Babu azanci, babu hikima mutum ya siffantu da kamannin addinin Musulunci ya je ya yi ɓanna. Musamman a wannan wata da muke ciki, mutum a gan shi yana yin abin da bai dace ba, walau a maganganu ko a ayyuka, walau a zamantakewa ko a cikin gida, walau a mu'amala da yara ko da manya, walau a kan abin da ya shafi haƙƙin mata ko kuma biyayya ga dokokin ƙasa da zamantakewar al'umma. Akwai aiki babba a gaban musulmai a yau a duk inda muke a duniya. Idan muna da tunani za mu gane cewa dole ne mu zama wakilan Musulunci na ƙwarai, waɗanda ayyukan da muke yi da maganganun da muke yi Za su jawo hankalin waɗanda ba mu ba su fahimce mu. Ba wai lallai sai an musuluntar da duniya ba, but wato amma ya kasance mutanen duniya sun fahimci cewa za a iya zama da mu lafiya ba tare da tashin tashina ba, kuma ba mu da alaƙa da ta'addanci ko kuma tsageranci ko tada ƙayar baya ko kuma ɓanna a bayan ƙasa. Mu duba hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda Allah ya ƙara mata yadda, wanda al-Imam Bukhari ya fito da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Ittaqillaha walau bi shiqqi tamratin." Ka kiyaye Allah ko da ta hanyar ba da rabin tsagin dabino ne. Mutum ka tsaga dabinon da za ka yi buɗe baki da shi ka ba wa wani wanda yake da buƙata, zai zama abin nan, wato ka samu lada. Akwai hadisi da ya nuna cewa sadakar da tafi ita ce wacce aka yi ta a ƙarƙashin buƙata, amma aka yi ƙwazo, aka yi ƙoƙari aka fito da ita. Shi ake kira juhudul muƙilli, ƙoƙarin wanda yake da kaɗan, shi ma abin bai ishe shi ba, amma ya daure ya raba da ɗan uwansa. Idan mutum ya zo sayan abinci, saboda tsabar rashin gata, rashin abin hannu, ya zo ya ci garau-garau a bakin hanya ya yi buɗe baki da shi, sai ya ce a bashi kwano biyu, ya daure ya sayi kwano biyu, ya ce a ba wa wani ɗaya, shi a bashi ɗaya. Wannan ya fi wanda ya ba da buhun shinkafa ƙoƙari. Wataƙila wanda ya ba da buhun shinkafa ya ɗauko ne daga cikin dukiyar da ta kai tirelar shinkafa. Percentage ɗin in aka duba za a ga wannan ya ba da kusan kashi 40% na abin da ya mallaka, wannan kuma ya ba da kashi 1 cikin abin da ya mallaka.